Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel. Inda muke karanto muku littafin mai suna Izzar So na marubuciya Nimslove wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A hankali take buɗe idonta wanda take jin sun yi mata nauyi, sabida abin da aka shaƙa mata. Yunkura ta za ta tashi ta ji an yi saurin jawo ta ta faɗa saman wani abu. A hargitse ta dago tana kallon ko menene. Waro idonta ta yi sabida arba da ta yi da wani bafade wanda yake yawan damunta da kallo. Wata mahaukaciyar dariya ya yi sabida yadda yake hango nasara a abin da zai aikata mata. Wallahi na daɗe ina son ki. Duk lokacin da na ganki za ki shiga ɓangaren Yarima sai na ji kamar na je na jawo ki. Baya ta fara yi tana girgiza kanta saboda tsoron da ya kama ta. Tana ja da baya yana biye da ita har suka zo ƙarshen ɗakiya. Hannunsa ya sa ya fusge mayafin kanta, take gashin kanta ya bayyana har gadon baya. Ya ce, "Wow baby, kina da kyau wallahi. Kawai ki bar mu mu ji daɗin mu." Kallon sa Omeshi take yi ba tare da ta ce komai ba saboda ba za ta iya magana a wannan yanayin ba. Hankalinta gaba ɗaya baya kanta, burinta bai wuce ta ganta a airport ba. Wannan dalilin ya sa ta tsaye kawai tana kallon shi. Ta kasa ɗaukan wani mataki. Hannu ya sa zai ƙara kai hannunsa jikinta ta yi saurin daka mishi tsawa. Wacce kana ji ka san ta jinin sarauta ce. Zubewa ya a wajen, jikin shi yana karkarwa gaba ɗaya ya manta Omeshi ce a gabansa. Dan ya yi zaton Fulani ce ta daka mishi wannan tsawa. Hannu kawai ta ɗaga masa tana girgiza kai tare da nuna shi da hannu. Da sauri ta juya ta fice daga wajen. Sosai take gudu, iska na ɗiban gashin kanta wanda ta manta ma bata rufe kan nata da mayafin nata ba. Duk inda ta keta a masarautar sai an kalle ta saboda yadda take gudu. Ko gabanta ba ta gani. Babbar ƙofar masarautar ta zo za ta wuce ta ji an yi saurin riƙe ta. Fakin Haidar ya yi da motarsa a babbar harabar masarautar Sarki Khalifa, wacce take cike da mutane masu yawan gaske kuma masu faɗa a garin Katsina da ma gefenta. A hakan ma da yawa mutanen an ɓoye musu zancen auren ne. Musamman ma jigajigan abokai na Sarki Khalifa. Buɗe motar ya tare da fitar da numfashi mai zafin gaske, yana jin kamar ya yi kuskuren auren Sultana ba tare da tana son shi ba. Amma idan ya tuna soyayyarta a ransa sai ya ji ba zai iya rabuwa da ita ba. Tabbas zai koya mata sansa don ba za ta iya ɓoye shi a gaban kowane halitta ba. Kai ko da iyayenta ne kuwa. Dole ya bi abin da zuciyarsa ke so. Da wannan tunani ya fito da zarazaran ƙafafuwansa waje. Fitowa ya yi kunnensa manne da waya da alamu wata magana yake mai mahimmanci. Waje ya samu kusa da Abu ya zauna tare da gaisar da mutanen da suke wajen. Babu ɓata lokaci Liman ya fara gabatar da ɗaurin auren. Nan shaidun kowa suka bayyana. Salatin Annabi aka fara kamar yadda addini ya tsara, sannan aka shiga gudanar da ɗaurin aure. A kan sadaki mai tsoka tare da sabuwar mota. Kabbara aka fara lokacin da maroki ya shaida ɗaurin auren Aliyu Haidar da kuma Gimbiya Sultana. Wata ajiyar zuciya Haidar da sauke tare da ɗora kansa a kafaɗar Abu. Ɗan lumshe ido yana fitar da numfashi ya ce, "Abu, yau na zama babban mutum. Na Allah daga yau ka daina kirana da ƙaramin yaro." Abu ne ya ce, "Sai ka bari sai lokacin da ka haifi ɗanka sai na daina ce maka ƙaramin yaro, amma har yanzu kai yaro ne a gurina." Ɗan turo baki ya tare da kwaɓe fuska kamar zai yi kuka. Ya ce, "Abu, don Allah ni ka daina kirana da haka. Yanzu idan Gimbiya ma ta zo a gabanta haka za ka riƙa kirana?" Haka dai suka ci gaba da barkwancinsu tsakanin ɗa da uba. A hankali jama'a suka dinga watsewa, banda kaɗe-kaɗe da bushe-bushe babu abin da ake ji a gidan sarauta. Yau kan bayi cewa aka yi su je an yafe musu aikin yau, su yi duk abin da suke buƙata su ci su sha. Yau ranar farin ciki ce, a taya Gimbiya murnar aurenta. Haka Fulani ta sa Gimbiya a gaba aka caɗa mata uwar kwalliya.
Light makeup aka yi mata, babu jan baki, sai baby lipstick mai ɗan ƙyalli. Wani black ɗin material aka saka mata, ɗinkin gown ne, sai wasu ƙatin-ƙatin flowers da aka saka mata daga ƙasar rigar. Normal ɗaurin head aka yi mata mai hawa-hawa. Alkyabba aka ɗaura wata red color, sai ƙyalli take yi. Ta ji ado na abun mamaki, ba ƙaramin kyau ta yi ba, kana ganin ta kaga jinin zallar sarauta da take ji da ƙarfin iko da izza. Turo ƙofar ɗakin aka yi a hankali, wani ƙamshin turare ne ya daki hancin Gimbiya, amma hakan bai sa ta ɗago da kanta ba. Da sauri kuyanginta suka miƙe za su bar wajen. Tsawa ta daka musu tare da faɗin, "Izinin uban wa kuka nema da za ku ɗibi jiki ku yi waje?" Ɗaya ce ta rusuna ta ce, "Ranki ya daɗe, Allah ya ƙara miki girma da ɗaukaka. Dama angonki ne ya shigo." Wani wawan mari ta sauka mata a fuska tare da nuna ta da hannu. "Ke har ce a wannan gidan da zaki zo ina magana kina bani bayani? Sunanki baiwa, kuma aiki ne ya kawo ki nan. Ba uban komai ba. Da Allah malama, ɓace min da gani. Wawuya kawai." Rusunawa ta tare da faɗin, "Tuba nake ranki ya daɗe, a yi min afuwa. Ba zan ƙara ba." Jita an ƙara cewa, "Ke wallahi idan baki ɗauke min wannan banzar fuskar taki ba, za ki gane baki da wayo." Tunda ta fara magana ya zuba mata ido ba tare da ya ce komai ba. Wajen minti 10 a haka sannan ya fara tafiya cikin babban falonta wanda take fadanci a cikin shi. Yana zuwa gabanta ya sa hannu ya jawo hannunta ba tare da ya kalli kuyangin nata ba. Cikin bedroom ɗinta ya nufa ya zaunar da ita tare da saka key a ƙofar. Bayan ya rufe ƙofar da key, a fusace ya juyo ya kalle ta zai yi magana kenan, sai kuma ya fasa, ya jingina da jikin ƙofar. Yana fitar da numfashi mai zafi. Banda soyayyar da ta yi mishi yawa a zuciya, kuma idan ya rabu da ita zai iya samun illa a cikin zuciyar shi, babu shakka a yau zai rabu da ita ba sai gobe ba. Tashi Sultana ta yi ta zo dab da shi tana kare mishi kallo tare da taɓe baki. Cikin izza da yauƙi ta ce, "Tabbas kana da kyau da kuma aji. Allah ya yi maka baiwa mai fasali da siffa irin ta nagartattun maza. Amma wallahi baka taɓa burge ni ba. Na tsane ka, bana son ka. Ka rabu da ni, ko ni kaɗai ce mace a duniya. Wallahi Abdallah na ya fi ka komai a rayuwa. Ko da a ce ban auri Abdallah ba, kallonsa kaɗai ya ishe ni." Tsaki dai tana faɗin haka ta juya za ta koma kan gadon, ya saurin sa hannu ya jawo ta. Wani mugun murmushi wanda baka isa ka fahimci ma'anar shi ba. Kallonta kawai yake yi, ya kasa cewa komai. Ɗan motsa bakinsa ya a hankali. Ya ce, "Ƙarshe dai yanzu ke matata ce. Duk abin da za ki sai ki." Ya faɗa yana ƙara riƙe hannunta gam. "Da Allah malam, ni ba ya iska ba ce, in ka saba taɓa mata to ni ba irinsu ba ce. Ka sake ni." Bai sake ta ba, kawai kallonta yake yi, ya kasa ce mata komai. Hannunsa ya sa ya hankaɗa ta saman gadon. Ta faɗi da ƙarfi har ta buga kanta. Ya zare mata manyan idanuwansa waje wanda suka kaɗa suka koma ja. Da hannu ya shiga nuna ta tare da faɗin, "Ke har kina tunanin akwai wani abu a jikinki?" Ya ja tsaki ya ce, "Da a ce ina neman mata, wallahi yau da sai kin yi da na sanin zuwanki duniya. Duk da kasancewarki matata, amma ban aure ki don wata manufa ba, sai dan ina son ki. Banza, 'yar sarki guda amma ta liƙe wanda bai ma san tana yi ba." Yana faɗin haka ya juya da sauri ya buɗe ƙofa ya fita, ko ta kan kuyangin Gimbiya Sultana bai bi ba. Ya wuce zuwa wajen masarautar. Rai a ɓace ya buɗe murfin motar ya shiga. Key ya yi mata tare da jan motar a guje ya bar masarautar. Sosai yake gudu a kan titin da zai sada shi da gidansu. Lokaci kaɗan ya isa babban estate ɗinsu mai matuƙar kyau da kuma haske. Babban layin nasu wanda yake cike da kwalta da kuma fitilu. Tun daga nesa yake wani har ya iso bakin gate, da sauri gate man ya zo ya buɗe mishi gate ɗin. Hancin motarsa ya danno ciki, duk irin gaisuwar da mai gadi yake mishi amma ya yi banza da shi. Fakin ya yi sannan ya rufe motar ya fito, cikin sauri yake tafiya har ya isa babban falon nasu. Gani ya babu kowa sannan ya bi hanyar da za ta sada shi da ƙaramin falo. Tun daga nesa yake jiyo surutunsu. Ɗan rintsa idonsa ya wanda yake matuƙar sara mishi, kana ya cusa kansa ciki. Nena da Abu sai Rauda ya gani zaune suna hira. Ko kallon su bai yi ba sannan ya fara taka step ɗin benen shi wanda zai kai shi hanyar ɓangaren sa. Wasu madanne ya danna a ƙofar sannan ƙofar ta buɗe.
Shiga ya a hankali tare da sallama duk da cewa babu kowa a ɗakin. Yana zuwa ya yi bismillah tare da faɗawa kan gado. Yana fitar da numfashi mai zafi. Hannu ya sa ya dafe goshinsa da yake yi matuƙar yi mishi ciwo kafin ya ja manyan idanuwan shi ya rufe. Tsaki ya ja tare da shafa saman kansa da ke mishi ciwo kamar zai fashe. A hankali ya furta, yarinyar nan ba ta da mutunci. A razane Gimbiya Omeshi ta juya domin ganin wanda ya riƙe ta. Kai ta sunkuyar lokacin da ta yi tozali da kawunta. Kallonta ya yi sama da ƙasa kafin ya ce, "Ina za ki je?" Kai kawai ta jinjina mai saboda ba za ta iya magana ba. Wani irin ciwo take ji a ranta wanda ba baki ba zai iya faɗin shi ba. Ta so a yau ta yi tozali da Yarima mara lafiya, amma hakan bai samu ba. Babban tashin hankalinta bai wuce har yau bata san inda farin cikinta yake ba, bata san inda za ta gan shi ba. Ganin ta tsaya tana kallon shi ba tare da ta yi magana ba, ya san yau sarautar ta motsa. Hannunta kawai ya fara ja ya juya da ita zuwa cikin taxi ɗin da take jiran su zuwa airport. Minti 20 ne ya kai su airport, suna zuwa ana kiran sunan masu tafiya Kogi. Cikin sauri-sauri yake jan hannunta har zuwa cikin airport ɗin. Bayan an gama komai suka shiga cikin jirgi. Minti kaɗan aka fara sanarwa kowa ya sa belt ɗinsa. Haka ya kama ya sa mata, gaba ɗaya ta koma silent. Rintsa idonta ta yi lokacin da jirgi ya fara yawo saman gajimare. Haka jirgin su ya tashi zuwa garin Kogi. Lokacin da Sarki Khalifa ya isa garin Kogi, ba ƙaramin tarba aka yi mishi ba saboda Sarkin Kogi mahaifin Omeshi ya san da zuwansa. Sai da ya gama komai a masaukinsa da aka bai sannan ya yi shigar tasa ta sarakai, amma irin shigarsu ta Katsinawa, saɓanin shigar sarakan Kogi da suke shigarsu ta ƙabilarsu. Iso ya nema wajen sarki domin ya je ya gabatar masa da burin aurensa na Gimbiya Omeshi. A hankali ya fara tafiya zuwa fadar masarautar Kogi. Yana zuwa fada suka shiga gaishe shi da bashi girma kasancewarsa sarki. Yana zuwa sarki ya yi saurin tashi, nan da nan jikin shi ya fara tada kyarma. Cikin wata murya irin tasu ya daka wa Sarki Khalifa tsawa. Mamaki ne ya cika zuciyar Sarki Khalifa. Bai taɓa zaton akwai wata halitta a duniya da za ta yi mishi tsawa ba sai yau. Duk jarumtarsa da ke nuna jama'a yau ta tashi a banza. Domin tsawar Sarki Ondo ba ƙaramin hargitsa mishi ciki ta yi ba. Basarwa ya tare da gyara tsayuwarsa yana jiran abin da zai biyo baya. Sarki mahaifin Omeshi ne ya gyara zamansa akan wata lafiyayyar kujera wacce ta ji kayan ado na musamman. Limshe ido ya yi na wani lokaci sannan ya ƙara ware manyan idanuwansa akan Sarki Khalifa, wanda bai yarda da shi ba. Ɗan gyaran murya ya yi nan wani babban mafade ya matso da sauri ya ce, "Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, Ubangiji ya ja da kwana, sarkin sarakuna." Wani shi'umin murmushi ya yi wanda ya haddasa buɗewar bakinsa, bai ce komai ba sai kaɗa wata jela da ya yi. Nan take ya fahimci abin da yake nufi. Durƙusa ya yi tare da faɗin, "An gama shugabanmu." Yana faɗin haka ya wani ɓangare wanda ba kowa ke shigar shi ba. Bayan tafiyar bafadan sarki ya ɗago manyan idanuwansa ya zuba wa Sarki Khalifa wanda yake a tsaye ko motsi bai yi ba. Murmushi kawai ya yi masa ya ɗauke kai. Wajen minti 5 bafadan ya dawo ɗauke da tangamemen wani madubi wanda ya sha wani rubutu da baƙin tawada. Da hannu ya wa fadan nuni da ya kara wa Sarki Khalifa madubin. Babu musu ya dukkan abin da Sarki Odu ya sa shi. Wani baƙin hayaƙi ne ya fara fita daga jikin madubin. Wajen sakan 5 madubin ya tarwatse a wajen. Rintsa idonsa Sarki Ondo ya yi yana takaicin irin wannan abun. Ba tsafin ne matsalarsa ba, domin duk wani sarki ya kamata a ce yana da tsari. Babu abin da ya tsana sama da asiri kamar yadda babu abin da ya tsana sama da auren wata ƙabilar da ba tasa ba. Gemun fuskarsa ya ja sannan ya kalli bafadan tare da kallon wani madubin. Cikin hanzari ya shiga kwashewa. Hannunsa sarki ya haɗa tare da tafawa, nan take 'yan fadar tasa suka shiga watsewa. Da hannu yawa Sarki Khalifa iso. Nan ya zo ya samu wata lafiyayyar kujera wacce take fuskantar ta sarki. Gaisawa suka yi irin tasu ta sarakai, sannan Sarki Khalifa ya shiga gaya wa Sarkin Ondo.
Ƙudurinsa na auren 'yarsa Gimbiya Omeshi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.